Kai jama'a, anya kuwa wannan abin da hukumar na NDLEA take yi, anya kuwa za mu iya cewa ya dace kuwa? Ku duba fa yadda ta kama waɗannan mutane, inda ta tumurme su, inda ka san waɗanda suka aikata irin mummunan aikin nan. So ku duba ku ga fa yadda ta daddanne su, inda suke ta yin abubuwa da yawa a kansu. Ku duba yadda suka ɗaɗɗaure su. Kuma abin da zai baku mamaki fa, waɗannan mutane su duk da dai criminal ne a gari, suna mu'amala ko mu ce suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda miyagun ƙwayoyin ya kai ga cewa wato suna sa mutane suna shiga wani mummunan yanayi, musamman ma kamar ƙananan yara waɗanda ake ba su ƙwayoyi wanda bai kamata a dinga ba su ƙwayoyin ba, inda su wannan mutane sun zama kamar sila waɗanda suke wato ba su ƙwayoyin, suke yin wato suke shaye-shaye, suke fita daga cikin hayyacinsu, inda suke zuwa suke kashe-kashe, inda suke zuwa suke sare-sare, suke soke-soke, wanda da a bayan dogon bincike da aka gano cewa waɗanda ake bai ƙwayoyin wato su ne kamar waɗanda suka fi satar wayoyi da kuma wasu abu makamanci haka. A yanzu dai babu abin da za mu ce a game da wannan hukuma ta NDLEA illa wato babu abin da za mu ce mu ce Allah ya saka mata da alkhairi. Ku ci gaba da biyan mu domin jin sirrikan abubuwa daban-daban.